Uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Barka da Dare. Labari ne da muke kawo muku abubuwa daban-daban na nishaɗi, kama daga kan labarai da kuma abubuwan da suka faru a tarihin duniya da ya gabata. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun kawo muku labarin aminan juna, wato Zainab da kuma Rukayya tare da saurayinsu, inda kuma muka ji ra'ayoyinku akan wannan labarin da ma dai sauran abubuwa. Muna godiya sosai da sosai. Kama daga kan masu sauraronmu waɗanda suka bugo mana waya a daidai lokacin da muke gabatar da wannan shiri, tare da kuma waɗanda suka aiko mana da saƙonni kala-kala. Mun gode sosai da sosai. Da fatan albar zumunci, amin summa amin. Sannan kuma yanzu ma insha Allahu muna ɗauke da daɗaɗɗen labarai a cikin wannan shiri namu duka-duka domin nishaɗinku. Kada dai ku manta, ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tare da fatan dukkaninku kuna gaban wayoyinku domin sauraron wannan daddaɗan shiri namu. Kada ku manta da danna mana subscribe. Mun gode. ‘Yan uwa, idan kun shirya, yanzu yanzu za mu faɗa gadan-gadan zuwa labarinmu na farko a cikin wannan shiri. Sai kuma ku shirya, daga zarar mun ba da damar kira za mu ba ku lambobin wayanmu guda biyu kamar yadda muka yi muku alkawari. Mun gode. Ko a wannan shiri namu na Barka da Dare, labari ne mai taken Uwar Gulma. Wasu matan aure ne su uku suka je rafi ɗebo ruwa a hanyar su ta dawowa gida. Sai suka shiga hirar duniya suna faɗa wa juna matsalolinsu da kuma laifuffukansu da suka aikata. Ta farko ta ce, "Ni laifina shine kullum idan mijina baya nan, sai na saɗaɗa na shigar mai ɗaki na kwasar mai kuɗi. Idan ya dawo yana cikiya sai na ce ‘yan uwansa ne suka satar mai kuɗi domin su suka shiga ɗakin shi. Haka duk sai da na haɗa shi da ‘yan uwansa ɗaya bayan ɗaya ya dinga faɗa da su yana korar su daga cikin gidan nashi. To ni babban abin da nake gudu a duniyan nan shine asiri na ya tono. Idan asiri na ko ya tono, na san gaskiya ba zan ji da daɗi ba, kuma ƙarshen aure na ya zo. A yanzu ina nadama, don Allah don Annabi ‘yan uwana ku taya ni da addu'a." Ta biyu ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "Aiki naki abin kaɗan ne, to aiki wannan ƙaramin laifi ne kika aikata. Ni kin gani nan shekaru da dama muka yi aure da mijina, amma kuma ‘ya'ya 10 na haifa a gidan, kuma kaf cikin 10n nan babu wanda ya kasance ɗan gidan mijina ne, dukansu ‘ya'yan rariya ne," ma'ana dai tana nufin ‘ya'yan gaba da fatiha ne. A taƙaice dai tana nufin ‘ya'yan shego ne. Ta ci gaba da cewa, "Na san duk ranar da ya gane na shiga tara, ni ma ku taya ni da addu'a, domin daga sannan na san tawa ta ƙare a wajen shi, don wannan ba ƙaramin laifi na aikata ba kuma ina nadamar yin hakan." Ta ukun su kawai ta fara hawaye, domin hawaye ne dinga zubowa a idonta. Daga nan suka sha mamaki. Sai suka tambaye ta me take yi wa kuka, sai ta ce, "Ni ai laifi na guda ɗaya ne," sai kawai ta ci gaba da kuka. Da ƙyar suka samu suka rarrashe ta suka samo kanta, ta yi musu shiru. Sai a lokacin suka ce, "To ke menene dalilin wannan kukan nata?" Sannan ta ce musu, "Ni kun gani nan a yanzu haka akwai mutane 50 da suke gidan yari, duk kuma ta dalili na suka shiga wannan gidan yarin. Gashi na bakin cikin rabuwa da ku, don ba shakka za ku shiga sahun waɗancan mutane 50 ɗin." Gaba ɗayansu suka riƙe baki suka tambaye ta dalilin da ya sa ta faɗa haka. Ta ce, ta yi dariya ta ce, "Domin ni bana barin magana a cikina.
Yanzu na haka hirar nan da muke da ku har na kakara na je cikin gari na fara yaɗa wa mutane. Kun ga kuwa ku taya ni da addu'a domin na san wannan labarin da zan bayar ban taɓa ba da labari kamar shi ba. To fa ‘yan uwa, wannan shine ake cewa kaka ƙara kaka. To wai menene mafita, wani mataki ya kamata wannan mutane biyu su ɗauka akan matar nan da ta kasance ita mai guntsi kafesar ce ba ta taɓa jin magana ta yi shiru ba? To wai wane mataki ya kamata su ɗauka a kanta? Idan ku ne, yaya za ku yi da ita? To ‘yan uwa, lokaci ya yi da za ku fara rubuto mana saƙonnin ra'ayoyinku ko kuma kiran mu ta kai tsaye ta lambar wayar da muka baku wancan satin, tare kuma da ƙarin wata lambar wacce ya kasance gata nan mun rubuta ta a jikin fastar wannan shiri namu, sannan kuma yanzu ma gata a ƙasa. Kamar dai yadda muka gaya muku wancan shirinmu da ya gabata, saboda matsalar network ba kowa ne zai samu damar kiransa ya shigo ba. Za ku iya aiko mana da saƙonninku kai tsaye ta waɗannan lambobin waya ko kuma ta wajen comment ko kuma ta hanyar kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Mun gode, muna jiran mu ji daga bakinku. Wai wane mataki in ku ne za ku ɗauka a kan wannan mata da ya kasance sunanta uwar gulma? Mun gode, muna sauraron mu ji ra'ayoyinku. ‘Yan uwa, da fatan kun ji labarin namu, kuma yanzu muna sauraron ku bugo mana waya mu ji ra'ayoyinku ko kuma ku aiko mana da saƙonnin ra'ayoyin naku. Kun dai ji yadda wannan uwar gulma ta kasance da waɗannan mugwayen mata wanda suka ta aikata ta'asa a gidajen mazajensu. Duk da dai a yanzu a fahimta ta yanzu kamar nadama ce ta sa suke fallasa abubuwan da suka aikata. Kada dai ku manta kuna tare da Abba Effects a cikin wannan shiri namu mai taken Barka da Dare, cikin kuma wannan channel tamu mai albarka mai suna Duniyar Hausa Novels. Kullum ina jaddada muku dai kada ku manta da subscribe. A daidai wannan lokaci ga wani kira nan yana shigo mana. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da aya.
Yawwa, barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kana tare da Abdulwahab Muhammad Hamid.
To masha Allah, Malam Abdulwahab Muhammad Hamid, yau dai kai ne ka fara shigowa cikin wannan shiri namu.
Na.
Muna maka barka da zuwa. To menene ra'ayinka akan wannan labari da muka bayar na uwar gulma?
Labari ya kayatar da ni kuma ni ra'ayina a nan ita fa uwar gulma rayuwar ta ta zo ƙarshe.
Masha Allah. A a a a a a.
Saboda kisa ne cancanta da ita, idan suka kashe ta sai su haɗa tuwon gaba ɗaya su tuba Allah.
Inna lillahi. To fa, wato dai kana nufin dai su kama ta kawai su murɗe mata wuya.
Eh to ai in dai ba haka ba, duk namijin da aka gaya mai abin da matan nan suka aikata ba zai iya yafe musu ba.
To kai baka ganin tunda yanzu tuba suke nema, in suka daɗa da kisan kai abin bai muni ba?
To ai hakan dai ni ina tunanin in suka yi suka ta sun samu a kansu maslaha, sun samu a wasu.
A ra'ayinka kenan kawai su murɗe mata wuya.
Eh, hukuncin kisa ne ya dace da
Wato dai da su karɓi saki uku uku sannan su haɗa da gidan yari, gwanda kawai su gama da ita.
Kwarai kuwa, shi ya fi komai sauƙi.
To Malam Abdulwahab, muna godiya sosai da sosai da wannan gudunmawa da ka bamu a tashar nan tamu ta Duniyar Hausa Novels.
To muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan.
Amin summa amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Salam, na ji dai wannan layi yana fama da matsalar network. To sai a yi haƙuri a daɗa neman mu domin network ya sa ba ma ji. Sai yan uwa, kuna dai tare da wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels, inda muke karɓar ra'ayoyinku. Kun ji dai ra'ayin Abdulwahab Muhammad Hamid, malamin da ya fara samun mu wannan satin a cikin shirinmu. Inda ya ce shi a ganin shi kawai su gama da ita. Ga wani kiran nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Lafiya kalau, da wa muke tare?
Muna tare da Mama Abba 53 Lagos.
Maman Abba 53 Lagos daga Saudiya. To muna miki barka da zuwa wannan dandalin namu na Duniyar Hausa Novels. Masha Allah, to kin ji dai labarin da muka bayar, menene ra'ayinki akan uwar gulma?
Uwar gulma kamata gaskiya a hukunta ta na ɗaya kenan, saboda dabara da kiyaye, saboda shiga gidajen mutane.
Eh.
Kaga za su wa mutane ɓata gari, amma idan aka masa hukunci wannan zai zama darasi ga wasu mata masu irin halayen.
Tabbas. To amma yanzu a yanayin da ake tafiya ai tsakaninsu ne da wannan mataye guda biyu, shine ake cewa wani me ya kamata su yi a kanta.
Wacce mace daga cikin?
Dukansu ai idan kin bi labarin zaki ji labari suka bata akan munanan da abubuwan da suka aikata, ba sa son asirin su ya toni, ita kuma ta ce yanzu suna shiga gari za ta tona. Me ya kamata su yi mata?
Eh, wato kuma idan ta je ta tona asirin, ka gani daga nan asirin ta da mamaki Allah zai iya tona asirin ta a karo na biyu, ka ga a gane cewa wata irin ɗabi'u ne take da shi, tana neman tawa mutane a ta gari a gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To Maman Abba, muna godiya da wannan gudunmawa da kika ba mu sosai da sosai.
Ni ma na gode.
Mun gode sosai, mun gode.
Salama.
Yawwa, bisalam. To ‘yan uwa, kuna dai jin mabambantan ra'ayoyi dangane da wannan labari, inda Maman Abba ta ce ya kamata uwar gulma abubuwan da take bai dace ba, ya kamata ta karɓi hukuncin da ya dace da ita. To a daidai wannan lokacin ga wani kiran nan ma yana shigo mana. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barkan.
Yawwa, barka dai, dawa muke tare?
Kuna magana da Fatima Sani.
To Malama Fatima Salihu, barkanki da wannan lokaci.
Yawwa, barkan ku da aiki.
Masha Allah. To kin ji labarin da muka bayar wannan karan. Menene ra'ayinki akan uwar gulma?
Sai labarin da na ba da na yi dariya gaskiya. Gaba ɗayan su sun aikata, ko da yake ita wannan ta ƙarshe aiki daidai take aikatawa.
Na'am.
Tunda mutum in yayi laifi tana zuwa ta tona mai asiri.
Na'am. To ba kya ganin wani lokacin kuma tana iya tada husuma?
Tabbas kuwa, amma inda ni ba a cikin wa'annan da asiri na ya turu ba haka kace sun je ɗebo ruwa ba.
Na'am. Na'am, ita fa.
Ba ai kogin nan za mu cilla ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan. Za mu ce ta faɗa.
To fa, wato in kika duba kuma ai wani laifin kuka daɗa aikatawa.
Ai da duk masu laifi ne.
To fa.
Suka dai daɗa aikatawa.
Wato idan na kula ke ma kin goyi bayan Abdulmalik Abdulwahab Muhammad da ya ce ai kawai murɗe mata wuya ya kamata su yi.
A to, bari su cilla ta koge shi kenan.
To shi kenan Malama Fatima Salihu, muna godiya sosai da sosai da wannan gudunmawa da kika bamu.
Allah ya taimaka.
Masha Allah, bisalam.
To uwa, kun ji ra'ayin Fatima Salihu akan wannan labarin namu na uwar gulma. Yanzu kuma za mu duba saƙonnin da aka aiko mana ta kafar sadarwa. Insha Allah, muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke a tare da mu ko da yaushe. Ku da kuma amsa kiran wayoyinku. Inda a nan gefe Maman Abba 53 Lagos take cewa masha Allah, Hauwa Bube kuma take cewa assalamu alaikum. To wa alaikum salam, Malama Hauwa. Inda Wasila Mumini take cewa ni dai a ra'ayina kawai su kama ta si mata ɗan banzan duka. Ma'ana dai dukan kawo wuƙa, sannan su miƙa ta ga 'yan sanda. Hausawa dai suna cewa ra'ayi riga, kowa akwai yadda yake sa tashi. A gefe guda kuma Aisha Sunusi take cewa barka da Juma'a, Allah ya haɗa mu da rahamarsa, amin summa amin. Abu ɗaya da ya dace da ita kuwa shine su jefa ta cikin ruwan nan kawai, shine mafitarsu. Wato dai ke ma kina tare da Fatima Salihu inda ta ce a jefa ta ruwa, ke ma Aisha Sunusi kina bayan su. To muna godiya sosai da sosai da waɗannan saƙonni naku. Ta nan gefe akwai saƙon Asma'u da ta ce masha Allah. Sai Munira Munira take cewa ai kawai a gani na su bar garin. Inda Salwa maman Ummul Khair Taif take cewa Assalam, na yi ƙoƙarin kira ban samu ba, ni dai a ganina. Kawai kuma a ra'ayina wannan uwar gulma, ai dama maganin mai gulma shine duka, ai mata duka ta yadda gaba ba za ta sake ba. Inda Jamila Salihu take cewa Assalam, barka da sabuwar shekara Abba, ina ma fatan alkhairi. Inda ta ɗora da cewa, inda take cewa ai wannan ɓaraka da suka yi komai daren daɗewa asirin su zai tono, don haka su rabu da ita ta je ta faɗa, ita ma nan gaba za ta gamu da gamanta. Daga Jamila Salihu. To muna godiya da waɗannan saƙonni naku, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Amin summa amin. Yanzu kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu matsa zuwa gaɓar mu ta gaba a cikin wannan shiri namu na barka da dare. Gaɓar kuwa ita ce za mu koma ne ɓangaren mu na tarihi mai taken shin ko kun san, inda za mu kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a duniya wanda ta iya yiwuwa ko ba ku san shi ba. Idan kun shirya, yanzu sai mu ɗora da shin ko kun san. Shin ko kun san mutumin da ya fi kowa fari a duniya inuwarsa baƙa ce? Ne. Ƙasashen Faransa da Belgium suka kasance ƙasashe na farko a nahiyar Turai da suka haramta sanya hijabi. Shin ko kun san lokaci mafi tsayi tsakanin haihuwar 'yan tagwaye a duniya shine kwana 87? Da aka haifi Hassan bayan kwanaki 87 sannan aka haifi Usaini. Shin ko kun san ɓeraye da dawakai ba su yin amai? Shin ko kun san idan kai ƙoƙarin buɗe idonka yayin atishawa to ƙwayar idanuwan naka za su fito ne waje gaba ɗaya? Wannan shiri namu na yau mai suna barka da dare, inda muka kawo muku labarin uwar gulma, sannan kuma muka haɗa muku da tarihin abubuwan da suka faru a baya, tare kuma da karanto saƙonninku, kuma muka amsa wayoyinku saboda Ra'ayoyinku akan wannan labarai da muka baku. Sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa inda za ku ji mu ɗauke da sabon shirin. Duka-duka ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel ɗin tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa inda za ku je mu ɗauke da sabon shirin. Barka da dare. Bisalam, kwana lafiya.